Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan wata mai alfarma. Kamar kullum yau ma mun zo da wata maudu'i ko in ce topic na magana akan kayan sallah a ƙarƙashin wannan muhadara namu da nake yi, muke yi kai zan ce afuwan, ina mafita ko menene mafita. So kamar yau ma dai tare da ni akwai malama, ko za ki gabatar da kanki? Ni kam masu sauraro galibi fuskan na an sani, sunan ma haka. Amma dai zan sake gabatar da kaina saboda wanda yau zai fara gani na watakila. Sunana Muhammad amma ana kirana da Asmat ko Asmat King. Malama, za ki iya introducing kanki kafin mu je gaban magana kai tsaye?
Assalamu alaikum jama'a. Ni dai sunana Amina Babakura Abba, wacce aka fi sani da Minat.
Minat, barkanki da haka, ya azumi? To Minat, gaban magana namu yau shine akan kayan sallah. Shin hurumin iyaye ne ko kuma na samari?
Na iyaye ne.
Na iyaye ne. Me yasa kika ce hurumin iyaye ne kayan sallah?
Sabida nauyin yana kan iyayenka ne.
Saboda nauyin yana kan iyaye. To ni kuma a ganina ai wannan ba hujja ba ne, ba ka'ida ba ne. Ya za a yi in ganki in ce ina son ki, mun fara soyayya, iya wannan ihsani kyautatawa na kayan sallah ba zan miki ba kuma zan kira kaina masoyinki? To ai idan aka ce yau wane yana soyayya da wace, aƙalla dai wasu ɗawainiya ɗaya biyu ɗin akwai abubuwa da za a ɗan ɗage wa iyaye. Saboda yanzu kai ai kana planning rayuwa, future life kai da ita ne. To yanzu an riga da an zama ɗaya, wani abu ɗaya biyu, wani takalmi, wani ɗan kunne, wani sarƙa, wani kaya ɗin duk ba zai haɗa faɗa ba ni a ganina. Wannan abu ne da ya kamata a ce mu matasa ɗin, mu samari, mu zage dantse wajen nuna wa 'yan matanmu cewa muna son su ta hanyar yi musu kayan sallah. Ba wai ina nufin kuma wannan abu ne da zai zamo ka takura kanka dole dan baka da shi sai ka yi by all means ba. Kuma ba wai ina nufin ke yanzu ki je ki ce dole dole ai Asmat ya ce a yi min kayan sallah, huruminka ne, haƙƙi ne ka min kayan sallah. A'a, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi a nan shine kai da kake son ta ya kamata dai aƙalla aƙalla at least a samu wani percentage da za ka iya dai menene burge ta da shi ko kuma yi mata bazata a shagali biki da ake yi a sallah nan, saboda kin ga sallah ai ranar farin ciki ne. To ke kuma da kika ce iyaye ne, menene hujjojinki da cewa iyaye suke da haƙƙi akan yi wa 'ya'ya 'yan mata ɗin kayan sallah sama da samarinsu?
Ka san ba kowace mace ba ne wanda za ta iya zama a gida lallai sai iyayenta nasu mata kayan sallah.
Na'am.
Yanzu za a ce iyaye, yarinya ta zo da kaya amma ba su san ta inda ya zo da shi ba. Ka san wasu iyayen ransu zai iya ɓacewa.
Dai zai ɓaci sosai. To amma ai soyayyan asali ai ba a yin soyayyar da iyaye ba su san da shi ba ai.
To yanzu yawancin 'yan matanmu na yanzu ba ma barin iyayenmu suna sanin soyayyar na gaske da na
Samarin To ba soyayya ba kenan ai. Yaudara ce wannan. In har ba za ki gabatar da shi a gidanku ba, to shi ya nemi ma ki kai shi ba za ki kai shi ba, ke kin san ke okay yanzu ke kin nuna ma duniya da shi ɗin cewa kawai ba aure ne a ranki za ki aure shi ba.
Akwai na aure ma.
To me yasa ba za ki gabatar da shi a gidanku a san da shi ba at least?
Maybe ko ba iyayen dai ba su ba da daman hakan ba.
Wani iyaye?
Ka san ba kowace yarinya ba ne iyaye za su iya sake mata har ta zo da wani as in saurayi.
Sai dai in bata kai In bata kai action ba ai.
Sai dai direct.
In ta kai action kam za a bar ta ai.
Za a bar.
To dama soyayya kamar kin ji soyayya batun aure ne ai.
Sosai ma, amma ai ana soyayyan da ba na aure ba.
Wani soyayya kenan wannan?
Ana soyayyan irin na kan hanya, a haɗu a hanya a rabu a hanya.
To ni baki ji me na gaya miki ba, wanda zai shiga gida ai ba kan hanya ba ne. Yawwa, shine maganar. To me yasa kika ce ki kawo ideas, hujjoji naki ganin cewa ki gamsar da ni da masu saurare da cewa dole hurumin iyaye ne wannan kayan sallah ɗin.
Abin da Sabida su suka haife ka, wasu abubuwan yana kansu sosai ma.
Haka.
Yanzu idan saurayi bai min kayan sallah ba, ba zai dame ni ba sabida iyayena suna nan za su yi min. Ka gane ba?
Na gane.
Na iyaye is more important than a ce na saurayinka ya yi maka.
Sosai.
You be proud like eh wannan a gidanmu ne aka mun. Ka gane ba?
Not be proud da ki ce a wannan saurayi na ya.
A'a. Na gidanku ɗin is more important.
It's more important.
It's more important.
Sosai.
Sosai.
To yanzu idan da saurayinki zai baki waya, muƙaddara a ce ya baki Samsung A series, sai a gida an siya miki irin yar Tecno ɗin nan dai mai handle mai button.
To yanzu nasu is more important than nashi kenan, kuma nasu za ki karɓa ki je ki ta nuna rather than ki nuna nashi, ko?
Zan nuna mana.
A na fahimce ki, wannan masu kallo sun fahimci ina kika dosa. To wannan ne iya hujja da kike tunanin za ki kafa cewa wannan kayan sallan hurumin iyaye ne, ba hurumin samari ba?
Ba hurumin samari ba ne.
Shine iya hujjanki?
Iya hujja.
Ba kya ganin cewa shi da yake ɓata miki lokaci da sunan cewa yana son ki, bai kamata a ce ya ɗau wani nauyi, wani part?
Ai shi duk saurayin da ya san kyautatawa zai iya kyautatawa budurwar shi.
Ah, to ai mu ma maganan kyautatawan muke ai, sai muka ce to wannan kyautatawan yana wuyansa ne ko kuma kyautatawan yana wuyan iyaye? Ai yanzu a iyaye ma ba wajibi ba ne su miki kayan sallah, kyautatawa ce. To wannan kyautatawan tana wuyan iyaye ko kuma wuyan saurayi ne?
Tana wajen saurayin da.
Na'am malama, me kika ɗauki soyayya? A naki fahimta, menene soyayya a ganin ki?
A fahimta na?
Na'am, eh.
Tana da muhimmanci sosai.
A'a, shine definition nata zaki bamu.
In yi
Ki buɗe mana, eh, menene ita soyayya ɗin kanta. Ya kiga ma'aurata za su ce soyayya, zawaraye za su ce soyayya, 'yan mata za su ce soyayya, ko samari za su ce soyayya. To menene wannan soyayya da ake ta soyayya soyayya, ni ma in sani at least.
Na gaya maka kamar yadda na faɗa ma a farko, soyayya wani abu ne mai muhimmanci a tattare da rayuwar ɗan adam. Ka gane? Idan har kana soyayya akwai farin ciki, wata rana zaka shiga wani irin yanayi. Soyayya dai tana da ɓangare dai, kamar ya kasu kusan kashi nawa, ya kasu kashi da yawa. Ka gane? Ba wai a ce dole ba ne koyaushe kana cikin farin ciki a soyayya, wata rana dole za ka ɗan ji wani iri haka, ka ji kamar ba ka son mutum ma a rayuwa.
Sosai. To yanzu in ban katse ki ba, shi saurayi ɗin wani role yake takawa a rayuwar soyayya, musamman kafin a yi aure? Kin san akwai hurumi wadda shi saurayi bai kai ya je wannan hurumin ba sai miji, ko? Wani kuma iyaye. To shi saurayi ya ina ne iya limit nashi a soyayya?
Gaskiya yana da limit a soyayya. Ma wasu, wasu kuma bai da limit a
Bai da limit. So wadda suke da limit ɗin, kamar ina ne limit nasu?
Akwai abubuwa da yawa.
To mu ɗauka yanzu kamar ke, a naki soyayyan ke, a ganin ki saurayi yana da limit ko bai da limit?
Bai da limit.
Bai da limit. To mu ɗauka a wanda su, okay, bai da limit yanzu. Kawai shi ma kamar miji kawai komai.
Kawai aure ne ba a ɗaura ba.
Kawai aure ne ba a ɗaura ba. Duk wani abu da ya shafi ma'aurata kuma.
Aure ne ba a ɗaura ba da wasu abubuwa.
Ah, masha Allah. Yanzu na fahimta. To a tattare da waɗanda kuma with limit, ya kike ganin abu? Ina ne limit na saurayi?
Limit na saurayin. Kamar yadda na ce nawa bai da limit, haka nasu ma akwai inda yake da limit, matakin da.
Yanzu naki da bai da limit da kika ce in nan fa, bari in koma baya waiwai a dan tafiya. Muna magana ne akan hurumin kayan sallah. To yanzu kin sani cewa ai mata mijinta wajibi ne mata kayan sallah. Haka ne ba? To yanzu kin ce naki bai da limit, wajibi ne kenan ya miki kayan sallah. Kin ga kin faɗa kan maganan da nake yi. Amma gaskiya wannan naki cewa babu limit ɗin, to ban sani ba dai me masu sauraro za su ce a comment section. Amma dai cewa da ta yi ba limit ɗin nan, ni dai ina da abu a bakina na furtawa, amma dai duba da yanayi na yi shiru, ba zan ce komai ba. A soyayya ni na sani cewa soyayya a ita zuciya ma mu ɗauka tsungurungum ɗinta. Allah ya halicci zuciya ne da son mai kyautata mata da kuma ƙin mai baƙanta mata. Kuma duk wadda ka mallaki hannunsa wajen ka bashi ya karɓa, yau da gobe za ka mallaki zuciyarsa. To wannan kyauta ɗin tana taka rawan gani a soyayya mai yawa, ko da kaɗan ne wannan kyauta ɗin. Kamar yanzu mu duba, akwai malamai muna ji suna faɗa kamar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahadu tahabbu, ko ku yi kyauta, in kuka yi kyauta za ku so juna. Duk wanda kamar kyauta zai so ka. To kin ga in kana so kai a so ka, kai yanzu ba ka so a haɗa ka da wani, ka tsaya kai ɗaya, kai ne the highest rank a soyayyanta. To wannan kyautatawa ɗin naka kai ma ya zamo highest rank, ni a ganina. Eh, wannan shine, saboda duba da lokaci ya ja, a gurguje dai zan so ki magana in short form, a conclusion, ke yanzu menene naki ra'ayi game da kayan sallah da ake yi ɗin nan, more especially kin ga yanzu sallah muke menene tinkara. A sanadiyan kayan sallan nan wallahi tarbiyyan da yawa za su lalace, saboda a mata kayan sallah ta ba da mutuncinta da sauransu. A ƙarƙashin wannan, ke mace ne, aka ce wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, duk da in ba mata kayan aure ba kuna mata dariya, ko?
Amma kun ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. To a ƙarƙashin wannan, wani irin magana ko wani irin sako, a message a cikin minti 1 za ki iya ba wa masu kallon mu mata 'yan uwanki, ni ma zan ba wa maza 'yan uwana akan wannan mas'ala ta kayan sallah?
Akan in ba su samu kayan sallah ba su wani yanayi.
Eh, kawai Eh, sosai.
To, ni dai abin da zan iya cewa akan wai dan baka samu kayan sallah ba ta side ɗin iyayenka, ba wai wani abu bane na tada hankali. Ba shi da amfani mu tada hankalinmu don wai wani bai mana kayan sallah mu je mu bada mutuncinmu domin ya bamu kayan sallah ba. Yanzu kayan sallah zai iya zama babu a wajenka, but mutuncin ka fa, in ya zube ya zube.
Kamar madara yake ba
To ba za ka iya kwasa ba. So ba da amfani a ce dan ba mu yi kayan sallah ko ba mu samu kayan sallah daga wajen samarinmu ba, a ce wai za mu je mu bada mutuncinmu domin wai a bamu kayan sallah. Ba shi da amfani ko kaɗan. So ina so in ja hankalin mata, ba lallai bane sai dole an yi mana kayan sallah. Don ba shi da wani abun da yanzu mata suna, ina yawan kallo ana cewa eh, dole ne sai saurayi ya musu kayan sallah, in ba haka ba wasu dai suna shiga wani irin rayuwa, wani irin yanayi. Wata ma sai ka kasa gane kanta daga ina take samun wannan abun. Ashe ita ta je ta ba da kanta ne kafin ta samu wannan abu. To ba shi da amfani ko kaɗan. Na akwai wanda na sani da yawa ma haka.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya ci gaba da rufe asiri. To guys, matasa, 'yan uwa da abokan arziki. To ni abin da zan ba mu shawara a nan shine gaskiya a duba yanayi. Ita wacce kake soyayya da ita, ka duba yanayi, ba sai ta roƙe ka ba. Wani in ka san ya kamata, in ka san ya kamata, wallahi wata ba sai ta ce ma ina buƙatan kaza ba. A soyayya ɗin nan akwai kyautatawa. Yau Allah ya ƙaddara a wannan sallah da ake tunkara za a shiga sallan idi, kana da dubunka 50 misali, ka ce a wannan na iyaye, wannan na ƙanne, wannan ita ma a sa ta dai a lissafi, at least ko da kaɗan ne, she may appreciate it. Zan iya cewa ko irin ɗan kunne, takalmi, sarƙa, awarwaro dai, ko da kaɗan ne ka iya dai, eh, a'a, za a iya siya mana, duk da sun ce wai in ka siya in ka sa wai ba za ka aure ta ba, camfi ne duk wannan camfi. Kin yi believing? A to.
Ya faru ne.
Kin san camfi? Astaghfirullah. Camfi haramun ne a musulunci ba.
Haramun ne.
Shirka ne.
Amma a wannan lokacin da ya kawo min takalmi nake amfani da wannan takalmi. Wallahi ba mu kai ko one month ba.
Ya gudu kayan shi.
Wallahi ya
A wannan wani reason behind this, shi yasa ni dai ba zan yi believing da wannan maganganu da suke yi ba. Guys, da Allah a taimaka, su ɗin nan ƴan uwanmu ne, ƙannenmu ne, kuma abokanan rayuwarmu ne. Misali yau kana son ta, kana ɓata mata lokaci, kana kishi dan wani ya kira ta, kana mata ihu kaman ƙanwarka, wani har duka yana yi. To at least dai a sallan nan wata wallahi ba sai ta tambaye ka ba, ba ta da shi kuma halin rayuwa ɗin nan. If you have it, kana da shi just a little, za ta yi appreciating, ka ɗauka ka ɗan bata dai wannan. Ba mu ce kuma ya zamo dole mu guys sai mun yi ba. Kaɗan dai, just a little. To da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu ne da Malama Minat akan abin da ya shafi kayan sallah. Fatan Allah ya sa dai abin da malama ta faɗa ta yi message wa mata a kiyaye mutunci, saboda kada gudun tozarcin ƙawaye baki kayan sallah ba ya kai ki je ki rasa mutuncinki. Mu kuma guys, da Allah a taimaka, kada a yi amfani da wannan advantage dan kai ka taimaka mata kai using wannan. Da Allah a sassauta kuma mu kame mu zama mutanen ƙwarai. Inda gaske kake ka aure ta kawai a huce. Subhanakallahumma, da anan muka kawo ƙarshen shirin.